Wato akwai wani abu da ya kamata a ce ka kula da shi a rayuwa. Akwai wani abu da ya kamata a ce mutum ya kula da shi a rayuwa. In dai kana namiji, ka zo a namiji, to tabbas ka ɗaura ɗamarar gwagwarmaya. Saboda idan ka koma baya, ko da baka kalli rayuwarka kana ƙarami ba, kalli rayuwar yara. Misali, idan aka haifi yarinya mace, daga lokacin da ta fara tasa, ta fara girma, ta fara magana, ta fara wasanni, abinda za ta fara sawa a gabanta, wasannin da zaka tana yi su ne ya za a yi ta girki, ya za a yi ta tsara ɗaki, kayan ɗaki, wasan ya tsana, waye waye waye, girke girke da sauransu. Wanda already kaga kenan dama Allah ya tsara tun daga foundation, ita ko da ta girma fa wannan aikin ta ne. Amma daga lokacin da aka ce maka ɗa namiji ne, ko kai ka haifa ko a gidan ku yake ƙarami, faɗa, kamun kadangare, shiga nan, faɗi nan, gare gare, ya ji ciwo a nan, ya faɗi a nan, ya tashi ya koma ya nan gurin, ya nan gurin, ya Allah ya habbi. Har wata bishiya ce da ni a gidanmu ta ba mu gidanmu da ake ce mun kwata, sanda ina yaro kwata ta ce wacce in na samu kadangaru da ke zuwa nan da makale su. To tun daga nan gurin dama zaka tashi a cikin gwagwarmaya, musamman ma an ka zo a irin gidajen mu, yauwa, ɗiban ruwa, kaza kaza, sauransu, kai zaka fita ka je ka yi kaza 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 kaza. To amma mutum wai sai ka ga bayan wai ya girma, sanda kana yaro ka iya nemo abokan kiriniya, amma mutum idan ya girma sai ya gaya maka ya rasa mafitar yanda zai samu sana'a ko wani abin da zai gwagwarmaya a rayuwarsa. A'a, to kada yaro ka nema abokan da zaka je ku kiriniya, ku je wankan kwari da sauransu, amma ka girma ka rasa yanda zaka samu abokan da za ku fita nema. Use your sense o.